Bi shi mu tsira. Annabi shine wanda muka riƙe shi mun riƙe komai. Annabi shine wanda muka rasa shi muka rasa komai. Ba wanda zai samu Allah ba zai bai samu manzon Allah ba, ƙarya yake yi. Idan kuma ce gaskiya yake, ce la ilaha illallah kare ƙarasa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah kare ƙarasa, ya ga zai kai ko ba zai kai ba. Yayi sallah ba ruwan shi da manzon Allah, ya ga zai kai ko ba zai kai ba. Ya azumi ba ruwan sa tunanin yadda manzon Allah ya ce ayi, ya ga zai kai ko ba zai kai ba. Saboda haka ya 'yan uwa, Allah ya ba mu son manzon Allah. Wannan ɗariƙa namu ita ce kaɗai za mu riƙe mu tafi ga Allah. Ba mutumin da yake na Allah wallahi bai bi bayan Allah ba. Annabi yana tare da alayensa. Idan aka ce ala manzan Allah, kowa ya san me yake kira alaye. Alun nabi Muhammadin jam'un atafi mufradi. To saboda haka yan uwa ina fata Allah ya maimaita mana wannan zama mai albarka. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Wannan ɗariƙa namu na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da faidan Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu riko da shi sosai. Shi dai ɗariƙar Shehu wanke zuciya ne, faidan Shehu kuma ya haɗa ka da Allah ne. To Allah ya wanke zuciyarmu, Allah ya haɗa mu da Allah, Allah ya sa mu riƙe shari'a yadda ya kamata, Allah ya sa mu tafiyar da rayuwarmu daidai da tafiyar manzon Allah. A nan nake cewa Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kullu amin wa antum bi khair.
Allahu akbar, Allahu akbar. A mun saurari Sheikh Muktar Adam wanda ya zo tun daga birnin Jos, wanda aka yi wa lakabi da Baharu. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara taraki cikin ilimi da hidima ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ina neman Malam Hamisu na Annabi, amma kafin ba shi abin magana a gurguje, Maulana Sharif ya na akan kala ya yanki uzuri saboda abubuwan da suke gabansa. Yan uwa, minti 2 za mu ba shi dala don mu samu albarkacinsa. Kafin sannan shi ma ina neman Ustaz Suleiman a dala, Maulana Sharif yana son ganin shi shi ma da gaggawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم. إني تارك فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وعترتي كرام ومن والاهم بإحسان، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني الحسني رضي الله عنه وارضاه، ورضي الله عن خليفته صاحب الفيضة التجانية مولانا الشيخ إبراهيم الكولخي ومولانا الشيخ الشريف عبد المجيد التجاني الحسني وشيوخنا بأسرهم رضوان الله عليهم أجمعين. يسرني أن أكون معكم في هذه الحفلة لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم، فهنيئا لنا وهنيئا لكم إذ هدانا الله إلى هذه الخدمة، هنيئا لنا. ولا أنسى خدمة مؤسس الحفلة، وأسأل الله لهم التوفيق ولنا جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sai dai Hamisu mai Annabi. Maulana Sharif, Allah saka da alkhairi, Allah ja kwana kuma Allah mai sheku gida lafiya. Yan uwa, muna mana murna saboda wannan ruwan sama da ya doke mu, bai doke mu don komai ba sai don murnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake jikinmu na aibu, Allah ba dan mu ba, Allah dan martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka wanke garin nan kas, Allah ka wanke mu alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode Allah wanda ya kago mu daga babu zuwa akwai, ya yi mu da siffar da shi da kansa yake ce mana laqad karramna bani adama, wanda ya zaba mana al'ummar da nan ma yake bin mu da cewa kuntum khairu ummat. Ya zama dole mu gode masa dan shine ahadin, amma ya fa gama kowa da komai da mulki. Sarkin da yake dole ba a yi masa dole, mai mulkin da a mulkinsa baya neman mataimaki ko waziri da na'ibi, balle wani ya gane sirrin masarautar. Adam fatiha wanda yake iya ba da cire sha ba ko kwabo, a yi masa abu ɗan kaɗan, shi kuma in ya tashi ma da yawa. Sarkin da yake yanda yake so ga wanda yake so a san da yake so kuma irin yadda yake so. A gurguje shi nake roƙo kan ya kwarara salati.
Ga zaɓin mu, faharin mu, gatan sirrin mu, macecin mu, masoyin mu, alƙiblar mu, ina nufin annabin jiya, manzo a yau, kuma annabin gobe, wanda yake burge kowa ɗin nan, abin adon 'yan birni, kowa da shi ke kwalliya, cikakken ba tsayayye, annabin da bai karkace balle ya tasgaɗe, nabiyin da jikinsa ba tabo ko da na kurji, annabin nan mai yalwar goshi, mai shimfiɗe ɗan gashin gida, mai wani irin dara daren ido, haɗe da wani dogon siririn zar kwaɗe ɗan karan hancin da ya tsaya tsakiyar fuskarsa, mai ɗan wani yarfe yarfin gashin baki, mai dimple wanda in ya yi murmushi kuma tun suka ɗan lotsa, mai haƙori da haske, wane ƙanƙarar ruwa, mai wani irin dogon wuya, cikakken namiji, kyakkyawan nan uban kyawawa da kyawun yake neman madadi a ina azilin madadi Maulana Muhammadu Rasulullahi. Mai kyakkyawan sajen nan da ita ho ya zuba ya kwance a wannan kyakkyawar jarfarar fatar ta mai gidan namu Sayyidina dafa ilkalki ilmul arifina wasidatul kalki karamatul zahiri jami'atul khairi manba'il judi ainil aini dalilil qiyamati ni'matul jannati kai kada ga ya Muhammadu Rasulullahi. Malamin da baka da malam, kai ne masani, kai ne abin neman sani, kai ne mai rabo, kai ne abin rabawar. Dama ka faɗi Allahu libudi anal qasimu, Allah yayi kai ko ka raba. Karimi kenan, akramu mukarramu, nasirul haqqi bil haqqi, mai dafa wa gaskiya da ƙarfin gaskiya, sayyidina haji katibul abadi, annabin da in yana tafiya kaga an buɗe masa umbrella, ma'ana girgije su ƙone masa inuwa, ka rantsa da Allah tafiya fi kyau, in ya tsaya ya burge ka, ka gane a tsaye fi kyau, da zai zauna sai ka ce a wannan halin ya fi kyau, ka irin sai ɓaci ma ga wannan halin ya fi kyau, balle ya kwarara murmushi. Wayyo Allah, wani abun sai uban ɗakin mu, maulil mawali awwalul abidina. Kai shi kaɗai ne fa yake gwadawa isa bata isa ba, saboda tsabar isa ran Uhud an cire dan kata da ya ɗauka ya mayar, ranar Badar an sare hannu ya ɗauka ya jona, an nemi ruwa an rasa ya kawo shi ta yatsun hannu. Annabi mai kallon gaba da baya ba tare da ya juya ba, saboda tsabar isa ya aiki jaki kuma jaki ya je aiken ya dawo lafiya bai sokanci ba. Kaji uban mamaki mai bai mamaki mamaki, kaji abin kallo kallon ba ya zo ya kallo, dan annabi ne da ba a yin gaba da gaba da shi, annabin da ba a durƙusa a ƙofa inda shiga, annabin da yake iya ɗiban ruwa a rijiya ko ba da guga ba, annabin da yake kamshi ko bai sa turare ba, annabin da a matsayinsa babu dan wuta, annabin da ake wa salati, annabin da ba a karɓar sallah dole a selection din sallah da gaisuwa gare shi, annabin da ba wanda zai bi Allah sai ta ƙofarsa, annabin da ya ta taru kan wanda bai so shi ba, annabin da ya fi kowa cikar matsayi, annabin da ya taka al'arshin Ubangiji na, mai kyautar aljanna wanda in ya baka ta bayu, wanda kyawun zati cikar kama halitta suka tattara gare shi, wanda shi kaɗai ne Allah yake ce masa fakana qaba qausaini, saboda tsabar gata aka ce masa afallahu anka, na ce in hukuma ranka ita ne mai gida Muhammadu Rasulullah. A gurguje rufe gurin wa Qudubul Makatun Abul Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani, sandan girma an fi gaban zunguri sai nuni, gada ta bayi zuwa Allah, mai sunan annabi, mai kamar annabi, mai ɗariƙar annabi, mazan fama da suke gyara zuciyar mazaje, su suka riƙe duniya suka bi da ta take Shehu Tijjani dan mai ungwa ne, mai kyauta, mai mutunci, wali da duk girman wali gaban su buridi ne, in yana magana gaban su kawo almajirinsa ne, rumfa maɓoyar kudubai. A gurgujen rufe gurin Maulana sahibul waqati, wai dan gari ba bako ba, sai ka ci tafiya tun ka je gari, tun a ƙofar garin kwa haɗu maza abin labari. Ka'abar waliyan Allah, madubin auliya'ullahi, Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Baba Barhama yake gaya maka turnuku mayaƙin gaske, sahun gaskiya ka fasa rundunar zalunci, burucin kan dutse ka fito a shirye, furar dutse an fi ƙarfin damu sai lasa, sukari kayi fari kayi zaki, in ya shi likitan gyaran zuciya sabon kabari, kowa zo gaban ka sai ya tuna Allah. Gausu Samdani, babul ma'arifa, hujjatul arifina, dan baiwa, kadimul Mustafa na kaula hamurabbina, wasilata ila Allah, katibatul muhaqqiqina, fasihul lisan, kanzul awliya'u, sahibul waqati, takubin saran wuyan arna. Kai Barhama zuma ne, in ka ji mutum bai ji daɗin sa ba, dama can bai ɗanɗana shi ba ne. Rana fitila ta Allah na ƙauye da birni, kai ka haska musu haske maganin duhu, dan cikin auliya ya zama sawun giwa, ka take na raƙumi, ta yi nesa da ƙasa jelar raƙumi, yunwa mai sa mahaukaci ta iya tagumi, daren sallah mai sa mutane farin ciki, shehun da ba a yi mata tarko, kasuwar gudu ba a yi mata sako, ruwan zuma ba a shanka da koko, saboda garkuwarsa mai gida Annabi Muhammadu. A bari wuce gurin wa, a raka ni ƙofar Gombe in tafi gurin wa malami uban ulama'u, alfasihu uban fusaha'u, ina nufi kan da bi a sha ai wanka kan sakali abin kashe arni, na nufin ba wani Bauchi mai Alqur'ani, wai lisanul faida, adali kamili ta mai tsoron Allah, uban misali ake gaya maka, kuma gwanin gwanaye cikin Alqur'ani. Kayi jiya har da shekaran jiya, yau da gobe ma ta kubibi ka jarumi a fagen daga na Bauchi, malami ba fadan Allah, Alqur'ani mai kafafu kenan, gangaren kafu gwani kuma gwanin gwanaye cikin Alqur'ani. Maulana Sautul Islam, na ce maka gonan sama ce sai dai kallo, waye zai baki taki? Ka je garinsa ya fi ka.
Ya zo garin ka ya fi ka, ka je gidansa ya baka karatu, ya bi ka gidanka ya baka karatu. Shehu Dahiru bawan Allah, yi sha'anin ka yanda kake so. Allah ne ya yarda raƙumi ci kaya. Mai neman mu'jiza na ta Alƙur'ani ya ce ga Shehu Dahiru, mai neman karama Shehu Tijjani hadda Alƙur'ani shekara 7, zo ga ƴaƴan Maulana. In kana neman karamar Shehu Ibrahim ta da Alƙur'ani shekara 3, ka je Kaduna ka ga Ruqayya jikar raba gardamar malamai, mai ilimi, mai aiki da ilimin, ba faɗi a saɓa ba, mai mu'amala ba cuta ba cutarwa, mai nuni da abu kuma ya dawwama cikin aikata shi. Na gaya maka bai faɗi ya saɓa. A yau dai da musulunci da ɗariƙa da faida suna nan a hannun na Bauchi. Wai dambun ƙarangiya maganin mai haɗama, rijiyar magada wanda mutum zai raba ki. Sai uban misali na Bauchi, malamin duk duniya, hantsi leƙa gidan kowa, aljanna mai masoya da yawa. Baba na Bauchi mai abun mamaki, titin mota ba a ƙetara ka sai an duba. Wane mutum a ƙetara mu aika ka gashi ya gama da tsohon nan ma na Kaduna mai jan baki, balle marasa kunyar yau. In ka ji ana ni ban ji ba, ba hadari ne ya tsawa ba. In an ce ta fito ko bata fito ba, ba rana ba ce. Ya bai su fa karatu ya gamsar da yin shari'a. Shehu Dahir bawan Allah, ka sallama musu ka zauna lafiya a duniya, balle a kiyama gidansu dandalinsu dan anan ne ma suke da gwanin gwanaye mai gidana Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Hamisu, da muna kuskure muna cewa mai annabi, amma Maulana Sheikh Dahiru ya ce lalle ilalla ba sunansa kenan ba. Lisanin Alfaira ya ce na annabi dai, Allah ne kawai mai annabi. To sai dai Malam Hamisu annabi, Allah saka da alkhairi. Ko da yake na san kana jigila tsakanin Ghana da Najeriya, to mu dai gina mu yau. Allah maimaita mana kuma Allah ya mai ka gida lafiya, ko Ghana ko Arewa. Alhamdulillah. Zan miƙa abin magana ga janibinmu, shugabanmu a wani tafiya, a Sayyidi Awwalu, domin ya gabatar da bako mai jawabi, in ya so kuma daga nan mu ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله والرسول والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. قد نزل عليك الكتاب إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. القائل: لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلم وجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
'Yan uwa, muna yi muku marhaba da zuwa wannan waje. Duk daga yadda Allah ya kawo rahamar Allah tana sauka, amma 'yan uwa ba su guje wa rahamar Allah ba, sun tsaya a cikinta a cikin ruwa sun tsaya. Dama mun saba tsayawa a rana, to a rana mun tsaya, yau ma ana ruwa mun tsaya. Wannan shine yake nuna cewa lallai rahamar Ubangiji duk inda take muna neman ta. To ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da mai magana. Ya kamata da a yi marhaba da baki, amma saboda hukunci na lokaci, mai gabatarwa zai ci gaba da gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Amma dai ahalan wasalan wa marhaban bikum a cikin janibin Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muka samu wata irin wakilci wanda ba mu taɓa samun irin ta ba. Shine muka samu wakilci na Maulana Sayyidi Muhammad al-Bashir bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da ɗan uwansa Maulana Sayyidi Muhammad al-Mishri bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya saka wa shehu da alkhairi a cikin irin wannan hidima. Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara mai lafiya. A gaba kuma akwai Maulana babban limaminmu na faida, Sheikh Tijani Sise, wanda shi ma insha Allah yana hanya zai zo nan ya cin mana. A manyan malamai da suka zo, Malam Muktar Adam, Sheikh Malam Mansur Kaduna, Imam Ali, shugaban riko na Fityanul Islam, Khalifa Sheikh Malam Waddu, Sheikh Hassan na Sheikh Malam Waddu da dan uwansa Malam Gambo, babban limamin mu na Idi-Araba a yanzu, wato Maulana Sheikh Malam Nasir. Ba zan ajiye magana ba sai na yi ta'aziyya, wanda na san Maulana Sheikh Muhammad Al-Bashir zai mana wannan ta'aziyya gaba ɗaya jumlatan. Ma'ana babban rashi da muka yi, wanda duk tun da muka fara zaman nan da liman muke zama, Imam Malam Abubakar, gashi yau Allah ya kawo mu muna yin wannan taro baya tare da mu a cikin zahiri. Allah ya jaddada masa rahama. Yan uwa, da Allah a yi mana musamaha, duk wanda ya ji ba mu kama sunan shi ba, mun san da kowa kamar yadda Annabi ya san da shi. Wa qul i'malu fasayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya saka kowa da alheri. Yanzu abin magana zai tafi zuwa ga Maulana Sheikh Muhammad Bashir bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. القائل: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. والقائل: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، واعلموا أن فيكم رسول الله، واعلموا أن فيكم رسول الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر. والقائل: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل فيما رواه الترمذي: أنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا سكتوا، وأنا مبشرهم إذا يئسوا، وأنا شفيعهم إذا حبسوا. والقائل فيما رواه الترمذي أيضا: ما بعث الله نبيا إلا كان أحسن الناس وجها وأحسنهم صوتا، وإن نبيكم من أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا. والقائل: لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة، من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة، مصفى مهذبا، لا تتشعب شبتان إلا كنت في خيرهما، وما مسني شيء من أمر الجاهلية. وعلى آله وأصحابه قدم العظيم. ما بعد. Manyan shehanai, manyan halifofi, manyan limamai, manyan malamai da aka gayyata, in na ce zan bi protocol zai tsawo sosai, za a mini afuwa, ga lokaci ya ja. Da sauran yan uwana musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yan uwana yan Tijjaniya masoya Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, yan uwana yan faidan Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Kaula, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mun gode Allah ƙwarai da gaske, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Hakika shugaba Malam Awal, ka saba mana irin wannan alheri, ko haɗa mu da kai mu ga juna saboda Allah. Ko waɗansu ɗazu nake ga wani ɗan uwa, ba zan nuna shi ba, nake cewa ba ma gamuwa sai sau ɗaya a shekara, sai ga nan wurin ba za mu ƙara gaba sai baɗin Allah ya kai mu. Har yake ce mutu insha Allah daga bana dai ta ƙare, ba za mu ƙara masa gori cewa sai shekara shekara za mu haɗu ba. To cewa akwai waɗansu masoya manzan Allah suna ɗaiɗaici a cikin ƙasar nan, amma ba sa gamuwa sai sau ɗaya a shekara a gayyatan ku. Wannan kawai, wannan alfarma, wannan karamci da kuke mana, wallahi ba abin da za mu ce muku sai godiya, ba abin da mu ce Allah sai godiya. Mu zo aƙalla mu ga juna, mu gaisa juna, mu gaisa, mu ji daɗi saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a karanta komai ba, to an biya mu, an mana komai. Barantana masu wa'azi sun karanta mana, masu faɗakarwa sun mana. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake bayi da iyaka, faɗinsa bayi da gefe, bayi da wannan. An zo wurin maulidi, za ka yi uzuri ma masu jawabi, za ka yi uzuri da mawaka, don kowa in ya ɗauko ɓangaren abun sai ga abin ya ƙi ƙarewa. Za ka ɗauko annabi ta janibin ɗaukakar da Allah ya masa ne, fifita shi da ya daga halitta ne, kusata shi da ya zuwa gare shi ne, tare da kusata shi ko zuwa ga halitta saboda ya jawo ta zuwa ga Allah, ko za ka dube shi a janibin halayensa, al-akhlaq, wato abin da ke shama'ilul muhammadiyya, ka duba ɗabi'unsa da halayensa masu daɗi wanda suka fi na kowa, ko za ka duba shi a matsayinsa na rahama, na kyauta ga dukkan al'umma, ko za ka dube shi a matsayin ƙugiyar da Allah ya yi don ya ceci halitta daga halaka, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, sallallahu alaihi wasallama. To duk ta inda ka duba sai zama sai ka rikice ka Ka rasa ma me za ka faɗa a ciki, me za ka bari, alaihi salatu wassalam. Hakika yan uwa, dole mu gode wa Allah. Maulidi munasaba ce mai daɗi wanda za mu tunatar da kanmu da wannan babban baiwa da Allah ya mana na samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, makaranta ce babba wacce za a buɗe manzan Allah shafi shafi, abin da ya sawaka a karanta halayensa, saboda yan uwa su ji, kowa ya dubi kansa irin ɗabi'un, wanne zai iya ɗauka, wanne ne ya ɗauka, wanne ya fara ɗauka, wanne ne ya rage bai ɗauka ba. Ko kuma a buɗe a ga mu'jizozinsa alaihi salatu wassalam da abubuwan kawari da Allah ya masa na ɗaukaka alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yan uwa, wato kamar yadda na faɗa cikin jawabina na muƙaddima, shi da kansa har tawadu'unsa yana jinjina mana wannan kyauta da Allah ya masa. Yakan ce wa sahabbai: "Anar rahmatul muhdatu", ni ne kyautar da Allah ya ba wa dukkan halitta, ya mata hadiyarta kyauta. Wato Allah bai taɓa ba wa halitta kyauta da ta gani ba, alaihi salatu wassalam. Yana faɗawa cikin hadisin Tirmizi cewa Allah bai taɓa turo annabi ba face ya fi dukkan waɗanda ya fi dukkan mutane kyan fiska da daɗin murya. A cikin su ma ni, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na fi su kyan fiska, na fi su daɗin murya. Shi annabi yana da bambanci da waliyi. Annabi in Allah ya zo aiko shi, dole aiko shi da ka gan shi sai ka ga ba irin mutane ke ba, ko baka san shi ba, daban za ka gan shi kamanninsa, a daban za ka gan shi a yanayinsa, dole daban da halitta. Wannan ya isa ya gaya maka dalilin da yasa Annabi Yunus alaihi salam lokacin da ya yi canki ya lokacin da ya zo hawa jirgin ruwa, suka ware masa wurin zama mai daraja suka bashi. Sannan kuma da aka yi fasaha mafakana minal mudhadin, da aka yi aka ce ai ƙuri'a a ga wane ne bawan da ya gudun bauta, ƙuri'a ta faɗa kansa, ba su ɗaga suka jefa shi a ruwan ba, sai suka ce a'a, suna ganin girmansa da darajarsa tare da ba san annabi ba ne. Amma shi da yake ya san shi ne, sai ya tashi da kansa ya faɗa cikin ruwa, falta kamar hutu wa mulim, sai kifi ya haɗe shi. Wannan dai ya yi sai gaya maka wato shugaban halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin fifikon da Allah ya masa. Idan muka duba irin darajar da Allah yi wa annabawa da kuma yadda Alƙur'ani ke cewa walaqad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, har fifita su da Allah ya yi kan juna. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, yana fassara aya cikin suratul Baqara: tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wayannan manzanni mun fifita waɗansu akan waɗansu, sannan a cikin su akwai da Allah ya zaɓa ya magana da shi, annabi Musa kenan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Ibnu Abbas ya ce wannan annabi Muhammadu ne, shine Allah ya ɗaukaka shi, ba wai matakala ɗaya ya fi sauran annaba ko matakala biyu ko uku ba, wa rafa'a ba'dahum darajat, matakalai da yawa ya fi dukkan annabawa da su, alaihi salatu wassalam. Sannan yan uwa, annabi sallallahu alaihi wasallama, don ka san wani abin mamaki, babu kasabi kwata-kwata a cikin dukkan baiwan da Allah ya masa, wato ɗaukaka ce ta Allah zalla, ya ishe ka daraja. Allah ya ajiye shi a cikinmu, ya zam a duk lokacin da Allah ke so ya magana da mu ko ya mana doka, annabi kamar shi ne medium, ma'ana shi ne wasiɗa. In Allah bai magana ba, ba zai komai a kai ba. Yadda mai ishirin alfaza ki tasa nabiyun a min gairi luwa la ya tasarrafu. To za ka ga an kawo abu wanda a hukunci na hankali ba abin bai buƙatar ma a jira wahayi. Hukunci na hankali zai baka wannan abu lallai kaza za a yi, bai kamata a yi ba. Amma da yake annai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya wuce magana hukunci na hankali, a Allah magana, annabinsa na isarwa. Ba wai aunawa aka yi da hankalin dattawa aka ce kaza ya kamata a yi ko kaza ba za a yi ba. Allah ne ke shar'anta wa bayi, ba magana wai ya hankali ya auna. Kafin Allah ya kwana sallallahu alaihi wasallam, Laraba suna da wata al'ada: idan mutum babansa ya rasu ya bar mata, in a mata akwai yarinya yar karama, babban ɗan ne zai ɗau mayafi ya jefa mata, shi kenan Ya gaje ta a matsayin matarsa, zai dora inda mahaifinsa ya tsaya a kan sadakin da mahaifinsa ya biya. Wannan katobarar ta faruwa tun ana zaman Makka shekara 13 na annabta, har aka dawo Madina. Annabi na ganin su ya san ba kyau, amma tun da Allah bai ce komai ba, shi ma na shiru. Dan me yan uwa? Saboda mu san cewa ashe a duk lokacin da ya magana ma ba shi ke magana ba, Allah ke magana. Tun da Allah bai magana, shi ba zai magana ba. Har sai da aka dawo Madina, aka samu wani cikin musulmi ya rasu, babban ɗan ya ɗau mayafi, ya dubi wacce tafi kuruci a matan baban, ya jefa mata a matsayin ta zama matarsa.